Na farko, na gai wasu sun kai ƙarata wajen sakataren gwamnati da kuma sun wuce wajen alƙalin alƙalai. Ni abin da yake bani mamaki shine su fa sun tadda ana addinin Musulunci a Najeriya.
Ƙwarai ku.
'Yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya suna yin ibadarsu. Suka zo suka ci gaba da ɗauko littattafansu su Jawahirul Ma'ani, su wannan Yaƙutatul Farida, duk dai sauran littattafai suka zo suka ci gaba da karantawa, suka ce ba daidai ba ne, ga nasu shine daidai.
Eh? Ƙwarai ku.
To su waɗancan ba su, 'yan ɗariƙa ba su taɓa kai ƙararsu ba, suka ce to a hana su yi. Sai ni kuma Yahaya Masussuka, ni kuma ban da iko, su kuma sai su kai ƙara ta su ce wai kar in yi ni. Eh? Ƙara wadda suka kai ta yau ɗin har guda biyu da suka kai can suka kai can, dama fa akwai wata ƙasa. Banda waccan kai wadda ka sani alarma, akwai wata wadda kai ma baka san da ita ba ai.
To.
Banda wadda ka sani, akwai wata dama ƙasa wadda an yi ta ita ma an sa mata lokaci za a je a zamanta. To sannan kuma yau ɗin suka kai ofishin sakataren gwamnati, suka ƙara kaiwa can. Shin wai ku ba ku san tsarin mulki ya ba da dama kowa ya yi addinin shi yanda ya fahimta, matuƙa ba zai tada hankali ba?
Gaskiya ne.
Yanzu ku a ƙasar nan, kai ku saurara abin da kuke cewa 'yan ɗariƙa, cewa kuke ɗan ɗariƙa ba a yi mashi sallah, ba a yi mashi sallama, ba a yi cin yankan shi, ba a auren ɗiyar shi, amma kuma bai taɓa cewa ku ku yi ba.
Ƙwarai ku.
Da Allah ku saurara wannan magana, ko kun mance da ita ne? Da Allah ku saurara ku ji. Sannan kun mance Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa.
Haka ya ce.
Amma kuma ba a taɓa zuwa aka ce an hana ku ba. Yana da kyau ma ku ji maganar shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa.
A wurin ma za ka je wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi lazi hankalin shi ya tashi mutumin. To yanzu duk waɗannan waɗanda suka taru gaban shi, na tabbatar da duk iyayensu gaba ɗaya 'yan ɗariƙa ne. Saboda ai lokacin ba a kafa ƙungiya ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ke tafsiri a wannan lokacin. Duk wanda ke wurin, in dai manyan mutanen da ke wurin ne, ai za ka samu 'yan shekara 50 ne, 40, 30, da har mai jan bakin shi kan shi. Gabaki ɗayan waɗanda ke wurin za ka samu iyayensu 'yan ɗariƙa ne, amma aka ce gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa a wurin. Shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗi, amma kuma ba su je suka ce a hana su ba. To ga wannan, ba mamaki ku ce wannan ya rasu. To ga wannan shi kuma yanzu yana nan raye yana wa'azin shi, saurara ku ji.
Ba a bin ɗan ɗariƙan Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushirki ne, ba a ba shi aure, ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba, in ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallahu, kana da aƙida daram.
To yanzu su waɗannan bayan Allah wai su ne ke kai ƙara ta jama'a, dan Allah ku kalli wannan magana. Su wake kai ƙara ta suna cewa wai in bai yin wa'azi. Jiwa abin da suke gaya ma 'yan ɗariƙa, kuma 'yan ɗariƙan suna nan raye.
Ƙwarai ku.
Kuma ba su kai ƙara su suka ce su a hana su ba. Ni ban taɓa ganin zalunci irin wannan ba. Billahi azimi a Najeriya sai an bi Qur'ani.
Gaskiya.
Ina tabbatar muku da wannan, hukuma ba za ta biya muku wannan bukatai ba. In dai wai a tauye haƙƙi ne, jihar Katsina ba irin sauran jihohi ba ne. Jihar Katsina duk masu mulki mu masu adalci ne. Tun daga kan mai martaba sarki zuwa mai girma gwamna zuwa sauran hakimanmu, ƙasa ce ta adalci Katsina, ana ba da dama kowa ya, matuƙar ba za ka tada hankali ba, za ka yancinka, za ka yi abin da ka fahimta na addini.
Gaskiya ne.
Kirista ma zai zo ya kiristanci shi, ba wanda ya hana shi. Matuƙar ba za ka taka dokar ƙasa ba, ba za ka tada hankali ba, to za ka yi abin da ka fahimta. Saboda haka wannan buƙatar da kuke ta yawo, wallahi tallahi ba za a biya muku ita ba.
Gaskiya ne.
Ba za a biya muku ita ba. Ritaya dole ce.
Insha Allah.
Babu makawa a kanta. Yanda ake yin ɗariƙa a ƙasar nan, aka zo bayan ɗariƙa aka ci gaba da yin izala. To haka kuma bayan izala kuma za a riƙa yin bin Ƙur'ani. Ku daure mu saba da juna kawai. Yadda 'yan ɗariƙa suka saba da ku, Aka ci gaba da harkoki. Mu ma ku yi haƙuri, ku daure, ku saba zama da mu kawai. Amma dole sai an bi Qur'ani, shi ma akwai wannan bin Qur'ani. Kamar yadda akwai ɗariƙa, akwai izala, to akwai bin Qur'ani, shi ma kusan akwai shi.
Gaskiya ne.
Akwai Ashabul Kahfi, su ma akwai su. Akwai Qadiriyya, ita ma akwai ta. Akwai Shi'a, ita ma akwai ta. Saboda haka dukkan waɗannan fannoni, sannan akwai Kirista, su ma 'yan ƙasa ne, suna nan suna Kiristanci. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna ƙarƙashin tsarin mulki ne. Mu ba za mu taɓa kai ku ƙara a duniya mu ce wai kaku addinin ku ba, a'a, har abadan duniya.
Haka yake.
Mu kai wani mu ce wai a hana shi, a hana shi yin addini, a'a, ba za mu kai ƙara mu ce a hana kai yin izala ba. Ina fata an gane. Kuma kai ma duk inda zaka je, wallahi ba yadda za a yi yau ka iya tilasta gwamnati ka ce wai ta riƙa yin shari'a da Bukhari da Muslim.
Bai yiwa.
Bai yiwuwa. Dole constitution ne, to constitution kuma yana da tsarin shi. Kuma yanzu irin waɗannan ƙazamin hadisai yanzu sai ya zama dole sai mun yi imani da su. Saurara ka ji fa, ji wani hadisi nan. Dan ka san yanzu in hadisin aka bari in na ja na karanta sai ce na yi fassarar gatari. To saurara, bari ku fassara da kanku.
Tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mai imani zai iya yin zina? Yace zai yi. Mai imani zai iya shan giya? Yace zai yi. Mai imani zai iya ƙarya? Yace a'a.
To yanzu mai amfani ka tara yayanka kana gaya masu wannan? Eh? Ka tara yayanka kana gaya masu cewa wai mai imani zai iya yin zina, zai iya shan giya, abinda mai imani ba zai iya yi ba shine ƙarya. Eh?
Da an sha giya kuma komai zai yi.
Yanzu saboda Allah, wanda ya sha giya ya tatul, akwai wani laifin da zai tsallake? Eh?
Ko alama.
Zina kuma hanya ce wadda za a samo ɗa wanda bai da tushe. In kuma mata aure ce aka yi da ita, ta je ta haihi wannan ɗan wani gida, ya ci gadon wani, kai kuma nan ba dama ya ci gadon ka, shi uba ya ta kwama da ɗa wanda ba nashi ba.
Gaskiya ne.
Wannan abun shi ka zo ka ce ana iya yin shi, kuma wai mai imani shi zai yi wannan abun. To yanzu ayan nan da muka karanta ce aka yi wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai, mu'minai ba su yi.
Haka Qur'ani ya ce.
Ko ba haka ayat ta ce yanzu nan da muka karanta ba? Saboda haka wajibin ku ku saba da mu, mu saba da ku, amma mu ba za mu tsokane ku ba, ba za mu tada hankali ba, za mu yi abin da muka fahimta. Amma zancen ku tilasta mu gwamnati ku ce wai sai ta biya muku buƙata ta hana mu, gwamnatin jihar mu mai adalci ne, mai adalci ce tun daga kan ɓangaren sarakuna zuwa wurin hukuma. Wannan buƙata ba za ku same ta ba. Ku daina yawo, ku je koma masallatan ku, ku ci gaba da wa'azi.
Gaskiya ne.
Ku warware duk abin da muke faɗi. Kuma kai baka sani ba, yanzu idan gwamnati ta zo ta kama ni ta murƙushe ni fa, ba ku ba da amsa ba. Ana nan ana bin ku hujja. Balle gwamnatin ma ba za ta biya muku wannan buƙatai ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai idan aka yi ma tambaya baka ba da amsa ba, ko daga mutumin kai na gaya maka wanda ya ma tambaye, sai ka yanke shi, ka ware kan shi daban, ka ware uwar jiki daban, baka ba da amsa ba.
Baka ba da amsa ba.
Dan sai bayan an yi jana'iza wasu su ce to ai bai ba da amsa ba. Billahi la ilaha illa huwa, amsa zai ta zama tana nan kanka. Amma in ka ba da amsa, duk duniya za ta gamsu cewa ka ba da amsa. Yanzu yan ɗariƙa, saboda Allah, duk abubuwan da kuke yi masu da wulakanci da komi, ku kalli babban shehun ƙasar nan, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ku ce mai ra'asul jarima ne.
Mm.
Eh? Yaron da ke ce mashi mai sa riga ba guga yana nan raye.
Ƙwarai ko.
Ko babu shi?
Ko yana nan.
Yana nan raye, amma su an ba su suna ta gudanar da wa'azinsu. Ni kuma saboda ina bin Qur'ani, kuna tsammani ni bawa ne, shikenan ku za ku yi abin da kuka fahimta, ni kuma ba zan ba. Kuma shi yanzu da kuka je kuka kai ƙara, zan tambaye ku, ina 'yan Tijjaniya da ke jihar Katsina? Ya ban gansu sun je wurin ba? Ina 'yan Shi'a? Ashe ku ne kaɗai fitinannu kuke so ku hana wani ya nashi.
Gaskiya ne.
Ina sauran 'yan ƙungiyoyin? Saboda haka su sun rungumi zaman lafiya, sun san cewa akwai mutunci da kyautata. Yanzu ina cikin wa'azin nan da na ce fitinannu, 'yan tada fitina, kawai wasu mutane ne suke tsarguwa sai su ce da su ake.
Haka ne.
Saboda haka Allah ramma, bari mu ga.